Bismillahir Rahmanir Rahim. Baya ba zani, kashi na 25. Dubawa ta yi cikin wayarta ko akwai lambar Alhaji Babba, ta san shi ba zai mata irin na Umma ba. Sosai zai saurare ta, amma shi ma babu tasa, don haka ta kira ta Anti Maryam. Maryam na kwance tana bacci misalin 11 ta ga kiran Asma'u, cikin sauri ta ɗauka tare da faɗin, "Amarsu, lafiya kuwa da tsohon daren nan?" Anti Maryam, don Allah ki bani lambar Baba. Wane baban? Alhaji Babba. Me zaki masa da tsohon daren nan? Zan gaya masa ya tafi ya bar ni ne ni ɗaya, wai har kwana 3 zai yi, kuma ni kaɗai a gidan. Amma Asma'u, baki da hankali, aikin kiran Baba za a miki wata fassara daban, cewa za a yi kin maƙale wa miji don ya yi tafiya kin kasa bacci. Yanzu to so kike Baba ya sa shi ya dawo, ya dawo ya miki me? Ni ba abin da zai min anti, kawai tsoron gidan nake, ni dai ba zan bayar ba. Ki kwanta ki yi baccinki, babu abin da zai same ki. Wurgi ta yi da wayan bayan ta kashe tare da cirewa guri ɗaya. Bata san lokacin da bacci ya ɗauke ta ba, kuma cikin ikon Allah bata tashi ba har sai da gari ya fara haske. Toilet ta nufa ta yi alwala ta yi sallah, sannan ta zauna ta fara hawaye, jikinta kwata-kwata babu ƙarfi, ita kaɗai ta san lokacin da take, ita kaɗai ta san ɗacin da take ji. Sai ma ta tuna guduwar tafiyar da ta tuna irin tafiyar da suka shararo suka zo nan, hankalinta ke tashi yake. Fita ta yi zuwa kicin ta nemar wa kanta abin da za ta ci, ta ji daɗin cikinta. Bayan ta gama ta yi zaune a falon cikin rasa abin yi. Zuwa can ta yi tunanin kiran Abdullahi. Waya ta ɗauka ta kira sa, yayin da Abdullahi ya ɗauki wayar da faɗuwan gaba. Asma'u, yaya aka yi? Ya Abdullahi, na'am, Allah ya sa lafiya. Wallahi an ne baƙin mugu ne. Me ya miki kuma? Wai daga ya ce min na yi abu na ƙi, shi ne ya ce min wai sai na yi wata 3 ban gan shi ba, kuma tun da ya fita jiya bai dawo ba, amma ya je ya kala min sharri a wajen Umma, wai ina ta kuka don ya gaya min zai yi tafiya ya kwana 3. Asma'u, har kun fara irin wannan abin? Yaya dattijo ne kuma ya zama haka? To ke me yasa kika ƙi yin abin da ya ce ɗin? Cewa fa yayi wai na daina cewa Umma bana son shi, sannan kuma in dinga kiran sunansa, har da wani ce min amma baya son ana ce mai dattijo. Kenan ya Umar yake son in dinga ce masa. Ni ko wallahi ko kashe ni zai yi ba zan masa Umar ba, saboda shi na haƙura da kiran sunan kakana. Asma'u, Allah ya shirye ki. To sai kika ce masa me? Ban yi magana ba, girgiza masa kai kawai na yi. A gaban shi? Eh mana. Kuma bai miki komai ba? Cewa yayi wai sai idona ya raina fata zai dawo. Lalle, Abdullahi ya faɗi. Ajiyan zuciya ya sannan ya ce, Asma'u, me kika fahimta game da dattijo? Na me fa? Na ga kamar yayi sanyi ne, dan da alama ya fara sanki. A cikin satin da bai wuce 2 ba ya fara saukowa. A'a wallahi, yana so na ɗin zai dinga ɗura min zagi? Ko ma dai menene, ki nutsu, ki maido da hankalinki. Yanzu yaya kike son a yi? Haƙuri zaka bashi ya dawo don Allah, wallahi tsoron gidan nake ji sosai, sannan kuma ban san kowa ba, gashi ba zan iya komawa gida ba. Wani yawu mai ɗaci Abdullahi ya haɗiye sannan ya ce, ke me zai hana ki kira shi? Ai ni ba ni da lambarsa. To na ji, ina zuwa. Katsewa ya yi, zuwa can ya sake kiranta, na tura miki lambar tasa, ya ce ki kira shi. Amsawa ta yi ba don ranta ɗin ya so haka ba. Abdullahi na kashewa tasa lambar dattijo a kan wayarta tare da saka masa Anne, sannan ta shiga kiran lambar. Sau uku ta kira bai ɗaga ba, don haka ta yi zuciya sosai wadda ba ta yi tunanin tana da ita ba. Dakewa ta yi tare da cire tsoron gidan a cikin ranta. Haushi dattijo ya ƙara bata sosai. Bayan kwana 2 ta cire duk wani tsoro, sai ɗan abin da ba a rasa ba. A yanzu baƙin cikin ta yadda gida yake da masifar nisa. Da a ce babu nisa, sai dai ya dawo ya tarar bana nan, irin tunanin da ta yi ta yi kenan. Ranar kwanansa 3 da tafiya, kuma ranar da take saka ran dawowarsa, don Umma cewa ta yi kwana 3 zai yi, amma har ta yi bacci bai dawo ba. A haka har sai da ya kwashe sati kuma babu wadda ya kuma kiranta daga gida, don haka yanzu haushin kowa ma take ji, har Abdullahi. Kuma cikin sati ɗayan nan Jinta take zuciyarta ta bushe, domin ba ta tunanin idan Anne ya dawo ko kallo zai ishe ta, bare ma har ta gaida sa. Ba ya yi haka ba ne don na dinga jin tsoronsa, na dinga yin duk wani abu da yake so? Ton an ƙi a ji tsoronsa ɗin. Ainihin in dai ba duka zai yi ba, komai ma mai sauƙi ne. Misalin 12 na rana ta ji ana buga gida, fitowa ta yi duk da ta san cewa ba shi ba ne ba, don bata ji alamar shigowar motar ba. Tana buɗe ƙofar ta ga wani gajeren ƙato. Waya ya miƙa mata tare da faɗin, "Oga ne ya ce a baki waya." "Oga? Ogawa?" "Ranki ya daɗe, mai gidan, mai gidan." Tsaki ta ja tare da mayar da ƙofar ta rufe. Zama ta ya falon, ni zai raina wa hankali? Ranar da na samu lambarsa da ƙyar na kira shi, aikin ɗauka yayi, kuma shi da kanshi ya ce wa ya Abdullahi na kira shi, amma ya min haka, ni ma ba zan karɓa ba. Jin bugun ƙofar ya sa ta gallawa ƙofar harara, sannan ta miƙe ta isa wajen. Mutumin da ke tsaye wajen ji yake kamar ya buge ta, don ya ga yarinyar ba kunya gare ta ba, kuma wai an ce amaryar ogansu ce. Ledoji ta gani a hannunsa, miƙo mata yayi yayin da ta masa nuni da ya wuce. Shigowa ciki yayi ya ajiye kayan, sannan yayi saurin fita. Tsaki Asma'u ta ja tare da bin bayan mutumin da harara, da alama yau ma ba zai dawo ba kenan. Ta so ta kira Umma, amma da ta tuna zancen Anti Maryam sai ta fasa. Wasa-wasa har dattijo ya haɗa sati 2. Damuwa ya sa Asma'u ta ɗan faɗa yayin da hana damuwar nunawa a kan fuskanta. Da kanta take ƙaƙarowa kanta farin ciki domin kawai ta nuna wa Anne tafiyarsa ko a jikinta. Sai a daren ranar ta ga lambar Anne na kiranta, ƙin ɗauka ta yi har ta katse duk da cewa tana gani. Bai sake kira ba. Kallon wayar Asma'u ta yi, ta ce, "Ƙaton banza kawai." Misalin 10:23 na dare ta sake ganin kiransa, wannan karan ma ƙin ɗauka ta yi, sai dai yana katsewa wani kiran ya sake shigowa. Ƙin ɗauka ta yi yayin da ya ta kira yana maimaitawa. Wayar riƙe hannunta amma ta ƙi ɗauka, tana daga cikin bargo take kallon wayar tana murmushi. Murmushin ta ɗaukewa ta yi lokacin da ta ga kiran, wannan karan ba Anne ya zana ba, Yaya Abdullahi ya nuna, don haka ta yi saurin ɗagawa. "Asma'u, ashe idonki biyu, kina jin Yaya Dattijo yana ta buga gida kika ƙi ki buɗe, kuma kin ƙi ɗaukar wayarsa?" Ni ban ji wani mugun gida ba, ƙarya yake, shi da bai gari. Jinin Asma'u ya dawo, yanzu haka yana bakin falon, kuma ruwa ake, ya ce ya jiƙe sharkaf, ki tashi maza ki buɗe masa. "Allah ya ƙara, Yaya Abdullahi, ka ce masa ban ɗaga wayar ba." "Duba, yi haƙuri ki je ki buɗe masa don Allah, tashi, yi haƙuri." Da ƙyar ta iya miƙewa ta fito a hankali ta buɗe ƙofar, kafin ta ankara ya shigo tsamo-tsamo da ruwa, hannunsa ya miƙa ya riƙo ta yana faɗin, "Kalle ni, dubi yadda kika sa na jiƙe, don uwarki kina jin na amma kika share ni, ni zaki maida ɗan iska, sa'anki ne ni, ko kuwa abokin wasan ki ne ni?" Cikin zazzare ido ta ce, "Ban ji ba ne ai, amma ai na kira ki cikin waya, baki ga nawa ba, amma kin ga na Abdullahi. Ke wai ina wasa da ke ne? Waye sa'an ubanki a nan?" Runtse ido ta yi cikin sauri, zagin nan ya fara isar ta, a hankali ta ce, "Babu." Sannan ta ƙara yin ƙasa da murya ta ce, "Sai dai mara tarbiyyan ɗan cikinsa da bai ganin darajarsa a gurin." "Me kika ce?" "Ba da kai nake ba, shegiya munafuka, har ina tausayin ki, ashe ke ba abin tausayi ba ce. Ko da yake gashi nan idonki ya raina fata, ai yanzun nan ne idon nawa ya zama haka. Au, ina magana kina bani amsa ko?" Jawo ta yayi yana faɗin, "Zo nan don uwarki, wannan ruwan na jikina raba shi za mu yi, ki ji idan da daɗi." Jawo ta ya haɗe da jikinsa sosai, sanyi ya ratsa ta har cikin kanta, cakuɗewa suka yi da ƙamshin turarensa suka haye mata ka. Bata san iya lokacin da ta ɗauka a jikinsa ba, ji ta ya wurga ta a kujera yana faɗin, "Cinye ni zaki yi ne? Kin wani maƙalƙale min." Ɗakinsa ya shige da saurinsa yayin da wani irin sanyi ya lulluɓe Asma'u lokaci ɗaya. Jikinta ko tamkar ta yi ɓarin turaren Anne haka take jinsa. Bayansa ta bi da kallo har ya ƙule tare da jin wani irin yanayi wadda ko a mafarki ba ta taɓa tunanin jin irinsa ba.
A cikin ranta take faɗin, yaya aka yi ya mamaye ni? Ba zan iya cewa me ya faru ba da na kasance a jikinsa. Goshinta ta riƙo, ina tunaninta ya tafi lokacin, me ta yi ne ma wai? Sanyi ne ya sake bijiro mata, don haka ta tashi da saurinta ta wuce ɗakinta. Kaya ta shiga cirewa domin kuwa ta gaba ɗaya ta yi sharkaf kamar yadda ya ce sai ya raba ruwan biyu, ya kuwa raba shi. Kaya ta saka masu nauyi saboda irin sanyin da take ji, sannan ta koma ta kwanta cikin bargon ta ƙudindine. Kusan kwana ta yi da shinshinan ƙamshin turaren Anne, bata san abin da ya hau kanta ba, haka kawai ta tsinci kanta da barbaza hanci, duk da ta cire kayan har yanzu ƙamshin na nan jikinta. Tunawa ta yi da inda ya yi wurgi da ita, amma duk da haka bata ji haushinsa ba. Tuna shi take yawan yi har ta rasa dalili. Tana tsaka da bacci ta fara jiyo wani sauti wadda ta rasa mafarki ne ko gaske. A hankali take ware idonta, tabbas sautin murya ne. Cikin gurnani take gabanta ya yanke ya faɗi sakamakon tunawa da ta yi da wani lokaci da ya fara ɓace mata. Nan take ta rikice, ta tashi zaune cikin gigicewa take kasa kunne tare da faɗin a fili, menene wannan? Kuma a ina ne hakan ke faruwa? Duk yadda aka yi ɗakin Anne ne, me yake yi? Ko wata ya kawo? Ha ta yi ta ji zuwa can ta ji shiru. Saukowa ta yi tare da kallon agogo, saura kaɗan a kira sallah, don haka ta koma ta ɗauro alwala. Tana idarwa ta koma falon, tana zama ya shigowa. Ina kwana? Lafiya, ya faɗa ba tare da ya juyo ba. Ciki ya shige abinsa, bai jima ba ya sake fitowa cikin shirin manyan kaya da hula. Abin mamaki, ji ta ya ce sai na dawo. Saboda tsabar mamaki kasa amsawa ta yi domin bai taɓa mata sallama ba. Bakinta a sake har ya fita. Mai da bakinta ta yi ta kulle, ko ina za shi da uwar safiyar nan, ko gari fa bai gama wayewa ba. Gashi ya yi shigar manyan kaya kamar wadda za shi ɗaurin aure. Haka ta wuni cikin tunani, da a ce da yunifom ɗinsa ya fita za ta ce ya ƙara yin doguwar tafiya ne, ganin har yamma ya yi bai dawo ba. Girkinta ta yi ta ci ta ƙoshi, ta wanke kayan da ta ɓata, daman ita kaɗai ke girkinta. Ta kuma cinye kayanta, bai taɓa cin girkinta ba. Ganin har 8 na dare bai dawo ba, ya sa ta rufe ƙofar ta wuce ɗakinta ta kwanta. Duk da cewa ta fi son ta dinga jin motsinsa a gidan, amma ba ta jin irin mugun tsoron nan kamar na da. Bacci ne ya ɗauke ta, ta yi nisa baccin ta ji wayarta na ƙara. Cikin magagin bacci ta ɗauka, zo ki buɗe min ƙofa. Watsakewa ta yi ta tashi zaune tare da kallon agogo, ƙarfe 1:30. Saukowa ta yi, daidai a ce bugawa ya yi ta yi bai kira ta a waya ba, wallahi sai dai ya kwana tsaye domin ba zan taɓa buɗewa ba. Ta faɗa cikin ranta a daidai lokacin da ta buɗe ƙofar. Shigowa ya fuskar nan ɗaure tam ba tare da ya kalli inda take ba, ya rufe ƙofar sannan ya wuce ɗakinsa. Ita ma nata ɗakin ta nufa, yau ba a ɗauko ta ba ne sai kai ka bi ta? Allah ya kyauta maka kuwa, goɗai-goɗai da kai. Misalin 8 na safe yana zaune a falon yana ta rubuce-rubuce, takardu ne birjik a gabansa. Asma'u ce ta fito, ganin dattijo a gurin ta so ta juya, ganin ya ɗago ya kalle ta yasa ta fara juyawa. A hankali take takowa har ta wuce shi ta zauna tare da faɗin, ina kwana? Lafiya lau, ya faɗa tare da ci gaba da aikinsa, ko kaɗan bai ɗago ya kalle ta ba. Ganin yana ta aikinsa, da yaya Abdullahi ne da yanzu ana nan ana cin dariya, amma wannan dattijon sai dai a yi zaman kurame. Hararansa ta yi ta yi cikin tsabar jin haushinsa, aikinsa kawai yake yi. Da ta ga alamun zai ɗago, ta yi maza ta kau da kanta. Ganin aikin banza take harara a duhu, ta miƙe ta nufi TV tana ƙoƙarin kunnawa ta ji ya ce, kar ki soma kunna min TV, ni aiki nake. Waigowa ta yi ta kalle shi, sai dai shi ɗin ba gurin yake kallo ba, aikinsa kawai yake yi. Ƙasa ta yi da kai, yaya aka yi ya san zan kunna TV kuma ba ɗagowa ya kalle ni ba, ko dai yana kallo na ne na ta hararen shi. Hanyar ɗakinta ta nufa domin ta san in dai ya gani to lallai sai ya ci uwarta. Zo nan, ta ji ya ce, dawowa ta yi ta tsaya. Wata leda ya nuna mata kusa da shi ya ce, zo ki ɗauki saƙonki. Ƙarasowa ta yi ta ɗauka lokacin da yake faɗin, buɗe mu gani.
Buɗewar ta leda ce babba, cikinta akwai leda guda uku, kowacce ƙulle. Na saman ta fara ɗauka ta buɗe. Kayan amfani ne irin su kuka, daddawa, yaji da sauransu. Wani irin kallo ta ma kayan, tana cikin yi wa kayan kallon ƙuril ta ji ya ce, "In ji Inna." Jim ta yi cikin tsabar takaici, ta ɗago ta kalle shi. Ba ita yake kallo ba, aikinsa yake, tare da ƙara cewa, "Ta ƙasan in ji Umma, wancan na ƙarshen kuma Abdullahi ne ya ce a baki." Cikin jajayen ido ta ce, To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku jira mu a shiri na gaba.